Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke makwabtaka da ƙasar Nijar sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa Litinin cewa duk wani matakin soja da za a ɗauka akan ƙasar Nijar to fa tamkar ƙaddamar da yaƙi ne akan Mali da Burkina Faso. Jami'ai a Pakistan sun ce adadin waɗanda suka rasu sakamakon bam ɗin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar a ranar Lahadin da ta gabata yayin wani taron siyasa a yankin arewa maso yamma na ƙasar ya ƙaru zuwa 46.
Kanin labaran kenan. To, kamar yadda kuka ji a kanin labaran duniyar, ƙasashen Mali da Burkina Faso sun yi barazanar mai da martani muddin ECOWAS ta ɗauki matakin soja a Nijar. To, ko me masana ke cewa?
Wannan barazana da ƙasar sojojin Mali da Burkina suka yi ba abun mamaki ba ne, saboda yake su ma suna cikin gaba da ECOWAS kan takunkumin da aka sa musu, kuma kan ware su da aka yi jama'a na ECOWAS.
Za kuma a ji wasu ra'ayoyin 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje kan barazanar da Mali da Burkina Faso suka yi a kan ƙungiyar ECOWAS. Bayan nan kuma za mu kawo muku fashin baki kan yadda Majalisar Dattawan Najeriya ke ci gaba da tantance ministocin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura mata. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokacin, yau ma zan gabatar da shirin Noma Tushen Arziki. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke makwabtaka da ƙasar Nijar waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa cewa duk wani matakin soja da za a ɗauka akan ƙasar Nijar to fa tamkar ƙaddamar da yaƙi ne akan Mali da Burkina Faso. Ita ma ƙasar Gini da ke makwabtaka da Nijar ɗin, wadda ita ma sojoji ke shugabantarta, ta bayyana adawarta ga takunkumai da yiwuwar ɗaukar matakin soja da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ɗorawa Nijar. Kalaman ƙasashen na Mali da Burkina Faso na zuwa ne yayin da babban hafsan hafsoshin rundunar tsaro ta Najeriya yake cewa sun shirya tsaf domin jiran umarni daga ƙungiyar ECOWAS don gumurzun maido da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar, inda masu fafutuka suka ce a dai taka tsantsan. Ga wakilin mu a Abuja, Hassan Maina Kaina, da ƙarin bayani.
Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya kenan, General Christopher Musa, ke jaddada cewar sun shirya tsaf don jiran umarni daga ƙungiyar ECOWAS don yin amfani da ƙarfin soji wurin maido da zababbiyar gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. A shekaran jiya ne dai shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka taru a nan birnin Abuja, inda suka tattauna batun na juyin mulki a ƙasar Nijar.
His Excellency President Mohamed Bazoum remains the legitimate elected president of the Republic of Niger.
Shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar ECOWAS, Omar Touray, ke jaddada cewar su a hukumance har yanzu Muhammadu Bazoum shine halastaccen zababben shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Matukar shugabannin juyin mulki a Nijar ba su bi umarnin ƙungiyar ECOWAS ba na maido da shugaban farar hula kan mulki, to za a ɗau dukkan wasu matakai don dawo da tsarin mulki a ƙasar ta Nijar, a ciki har da amfani da ƙarfin soji. Tuni ma har an umarci manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen Afirka ta Yamma da su yi taron gaugawa don ɗaukan wannan mataki.
The Chiefs of Defense Staff of ECOWAS are to meet immediately.
General CG Musa shine babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya.
Babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Kuma kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar?
Tabbas, tabbas.
Bashiru Altine Guyawa Isa da ke zama shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci a jihar Sokoto mai makwabtaka da Nijar ɗin na cewar ya kamata a yi taka tsantsan.
Wato ECOWAS tana wasa da wuta ne. In ka duba irin yadda aka yi jerin takunkumi ga jamhuriyar Nijar, wato kamar al'amari ne wanda adda gayya. Jerin waɗannan takunkumi da cewa an ba da kwana 7, idan waɗannan abubuwa ba su kasance ba za a shiga a yi amfani da ƙarfi, bai kamata ba. Diflomasiya ba ta taka rawa irin yadda ya kamata ba. Bayan wannan kuma in ka dibi ƙasashen na ECOWAS, wata ce wadda abba ta da matsaloli na cikin gida. Wannan waɗanda za su cewa su je su yi Nijar zai ƙara haɓaka hwaɗace-hwaɗacen da gare su cikin gidaje, musamman Najeriya. 'Yan kadiba dukkan iyakokin da suka iyaka da Nijar da Najeriya, babu inda ba hitina ba tashi hankali. Su shiga kuma su yi waɗa su barar da makamai, Nijar ta yanka da makamai, ya za a yi Najeriya ta zanna lahiya? Waɗannan abubuwa su ne suka yi da baibayi ga wannan al'amari. Bayan wannan kuma ainihin wacce ƙasa ada tattalin arzikin yin waɗa, mutanen 'yan ƙasa suna cikin maci na tattalin arzikin rayuwa, za a Ɗiba kuɗi a je a yi faɗa wata ƙasa don ɗaya mai da wata gwamnati. Wannan wace irin ƙasa ce muke ciki? Suna wasa da wuta ne, domin irin idan an ka yi a ainihin Liberia, wato al'amari ne wanda ko kaɗan ba shi yiwuwa yanzu irin haka nan cikin jamhuriyar Nijar.
Bashiru Altine Guyawa Isa, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. A yayin da gwamnatin Faransa ta ayyana shirin kwashe 'yan ƙasarta daga Nijar, ƙasashen Mali da Burkina Faso sun jaddada goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Saboda haka suka ayyana cewa amfani da ƙarfin soja wajen mayar da hambararriyar gwamnati tamkar ECOWAS ta ja su ne yaƙi ne. Abin da ke nufin za su fafata da duk wata ƙasa da ke da niyyar aiwatar da abin da suka kira mummunan mataki a kan makwabciyarsu Nijar. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
Rashin aminta da jerin takunkumin da ƙungiyar sai yawo ta kakabawa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ya sa gwamnatocin rikon kwaryar Mali da Burkina Faso fitar da sanarwar haɗin gwiwa. Sanarwoyin waɗanda aka bayar ta kafafen labarai mallakar gwamnati sun jaddada goyon baya ga al'ummar Nijar a abin da suka kira yunkurin ceto kansu daga hannun 'yan mulkin mallaka. Saboda haka ba za su zartar da matakan na ECOWAS akan 'yan uwansu 'yan Nijar ba.
Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. Préviennent que toute intervention militaire contre le Niger entraînerait un retrait du Burkina Faso et du Mali de la CEDEAO, ainsi que l'adoption de mesures de légitime défense en soutien aux forces armées du Niger.
Kakakin gwamnatin Mali, Colonel Abdullahi Maiga, ya ce suna kashedi a kan yunkurin ɗaukan matakin soja kan Nijar, domin yin hakan tamkar an tsokani ƙasashen Burkina Faso da Mali yaƙi ne. Kuma yin hakan abu ne da zai sa waɗannan ƙasashe su fice daga ƙungiyar sai yawo.
Toute intervention militaire contre le Niger entraînerait un retrait du Burkina Faso et du Mali de la CEDEAO.
To koya manazarta ke fasara matsayin na ƙasashen Mali da Burkina Faso? Dr. Abba Sadiq mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum.
Wannan barazana da ƙasar sojojin Mali da Burkina suka yi ba abu mamaki ba ne, saboda yake su ma suna cikin gaba da ECOWAS kan takunkumin da aka sa musu, kuma kan ware su da aka yi jama'a na ECOWAS. Kenan sun ga kamar sojojin da suka yi juyin mulki a Niger wanda suke iya gama gwiwa ne tare da su su yaƙi ECOWAS. Kuma kasan da yake sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso ba su shiri da ƙasar Faransa, kuma sun ga ƙasar Faransa ce take gaba cewa sai an yi an sa ƙarfi da yaji an maido mulkin da sojojin Nijar suka juye.
Nijar, ƙasar da galibin kayan abinci da dukkan ababen masarufi ke shigo ta daga waje sakamakon rashin tashar jirgin ruwa ta ƙashin kanta, na iya fuskantar koma baya a sanadiyar hukuncin na yawo. Darajin kare demokradiyya Sule Umaru na ƙungiyar FCR na da damuwa kan yadda abin ka iya karewa akan talaka.
Babban takunkumi ne wanda aka sama Nijar wanda ke iya haddasa matsaloli da dama, musamman ga talaka waɗanda suke neman abinci. Kamar yadda ka sani kuma, ita wannan ƙasa tamu dama ƙasa ce wadda take wato ta zan ƙasa tsakakiya, kewaye da kowane ƙasatu, ba ta da wato bakin teku. Don haka matsala ce babba gare ta, matsala ce ga 'yan ƙasa sosai.
Wannan dambarwa ta tsakanin Mali da Burkina Faso da sauran ƙasashen ECOWAS al'amari ne da masana sha'anin tsaro ke ganin tamkar wani tarnaƙi a yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. Dr. Seidik Abba na mai jan hankula a kai.
Lalle aka shiga buge-buge irin wannan, 'yan ta'ada za su ci gaba su ta yi na farko. Daman abin an ga mai wahala ne, kuma yanzu da yake yana yi wa ya ƙara cakula ƙasar West Africa gaba ɗaya.
A yanzu haka ƙasar Faransa ta hanyar ma'aikatar harkokin wajenta ta sanar da shirin kwashe 'yan kasarta da ma dukkan 'yan nahiyar Turai da ke buƙatar ficewa daga Nijar bayan harin da wasu masu zanga-zangar goyon bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli suka kai akan ofishin jakadancinta a Yamai. A yayin da aka shiga wuni na biyu a wa'adin mako guda da sai da yawo ta baiwa sojojin CNSP su saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soja. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji ra'ayoyin 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare kan barazanar da Mali da Burkina Faso suka yi akan ƙungiyar ECOWAS.
Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
A yau Talata ƙasar Faransa ta ce za ta fara kwashe 'yan ƙasarta da ma 'yan ƙasashen Turai daga Nijar, yayin da aka doshi mako guda da sojoji suka kifar da gwamnatin ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana cikin wata sanarwa da ta fitar cewa ta yanke shawarar kwashe 'yan ƙasarta daga Nijar ne sakamakon harin da aka kai wa ofishin jakadancin ta da ke birnin Yamai da kuma rufe sararin samaniyar ƙasar. Lamarin da ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce ya hana 'yan ƙasar ta samun ficewa daga ƙasar a karin kansu. Shi ma ministan harkokin waje na ƙasar Italiya, Antonio Tajani, ya sanar ta kafar sadarwar zamani a yau Talata cewa ƙasar Italiya ta tura jirgi domin kwashe 'yan ƙasarta daga birnin na Yamai. Ƙungiyar ECOWAS dai ta kakaba wato ta Ƙungiyar ECOWAS dai ta kakaba ma sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum jerin takunkumai, ta kuma ce za ta yi amfani da ƙarfin soji wajen maido da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, bisa karagar mulki. Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai dai duk sun yi kiran da a gaggauta mai da shugaba Muhammad Bazoum bisa kujerar shugabancin ƙasar ta Nijar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To dangane da juyin mulkin na Nijar, sabuwar wakilin sashen Hausa na muryar Amurka a yankin Turai, Ramatu Garba Baba da ke birnin Bonn, ta haɗa mana wannan rahoto wanda ke ɗauke da ra'ayoyin 'yan Nijar mazauna ƙasashen Turai kan barazanar da Mali da Burkina Faso suka yi na mayar da martani kan ƙungiyar ECOWAS muddin ta ɗauki matakin soji kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar.
Kusan ana iya cewa rikicin juyin mulkin jamhuriyar Nijar na sake ɗaukar sabon salo, musamman tun lokacin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta fitar da wata sanarwa da ke aika gargaɗi mai ƙarfi da ma wasu sharraɗa masu tsauri kan sojojin da suka hamɓarar da Mohamed Bazoum. Sai dai a daidai lokacin da aka zuba ido da ƙidayen wannan wa'adi domin ganin yadda abubuwa za su karkare, sai gashi a wannan Talatar an wayi gari da martani daga ƙasashen Afirka uku da suka hada da Mali da Gini da Burkina Faso da duk sojoji suka yi wa gwamnatin farar hula juyin mulki. Wannan sabuwar dambarwar dai ta sake jefa 'yan Nijar mazauna Turai cikin fargaba, abin da ya kai ga Muhammad Momo, mazaunin Jamus, ke cewa ECOWAS bata damu da damuwar 'yan Nijar ba ko kaɗan.
ECOWAS da aka ƙawata, manuwar da aka bata ba ita take bi ba. Wannan sanarwar da suka yi, abu biyu ne ban ji ba da inda na ji su zan shiga cikin damuwa. Ban ji ba sun ce za su hana ruwa a Nijar, ban ji ba sun ce za su hana, za su tsaye da iska a Nijar, kenan su hana 'yan Nijar lumfashi. Su ne ban.
Amma a nan ra'ayin Malama Hadiza da ke zaune a ƙasar Belgium ya sha bamban ta la'akari da illolin da ta ce ke tattare da taimakon ƙasashe makwabtan Nijar ɗin.
'Yan Mali, 'yan Gine da 'yan Burkina da suke can ECOWAS ta ce za ta kawo mana taimako za su yi wani zanga-zanga, to ba ma da ba. Yanda ƙasashen su sun ka taɓarɓare haka suke so Nijar ta taɓarɓare, mu kuma ba ma yarda ba. Muna fata kuma muna ga kira ga 'yan ECOWAS, wanga taimako da suke so su kawo su amshi mulki su maida ma shugaban ƙasa da aka zaɓa a cikin demokarasiya, muna jiran su.
Amma ga masu sharhi kan siyasar Afirka kamar Seidik Abba da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa kuwa, dama tura ce ta kai bango, kuma tun da aka riga aka kai ga hamɓarar da gwamnatin Bazoum, to abin da ya dace a yi yanzu a nemi mafita.
Da yake mutum da yawa a ƙasar Nijar kin ba don sun kawo ma sojoji in da suka yi juyin mulki goyon baya ba, amma ba su amince da a aiko sojojin wata ƙasa ko ƙasar ECOWAS ne ta zo ta yaƙi 'yan ƙasar Nijar. Kasan to wannan zai kawo darura. Ko shugaban in an maida shi da ƙarfi da yaji, kasan kuma lalle zaman mulki cikin lahiya zai wuya. To shine ya kamata a zazzanta a ga wani hanya ake iya bi saboda a samu a warware wannan rikicin tsakanin ECOWAS da su sojojin da suka yi juyin mulki. Mi ya kamata? Tunda yake Nijar ƙasar siyasa ce, ya kamata da sojojin da farar hula da su 'yan siyasar Da ita ECOWAS kin da mutane wanda suke iya taimaka, kowa ya kawo gudunmawa shi saboda a warware wannan rikicin siyasa ba tare da an zub da jini ba.
Yanzu dai ana ci gaba da tafka muhawara a ciki da ma wajen ƙasar kan ko matakin da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka na tura sojojin ƙungiyar Nijar don kawo ƙarshen juyin mulkin zai yi tasiri, ko kuma za a ga wani sauyi bayan barazanar sojojin ƙasashen Afirkan da ke cikin irin yanayi da Nijar ɗin ta tsinci kanta. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
To a gaida Ramatu Garba Baba, yanzu kuma sai fashin baki kan yadda Majalisar Dattawan Najeriya ke tantance ministocin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura mata. A zantawar da na da Dr. Faruk Bibi Faruk, malami a Jami'ar Abuja kuma mai sharhi kan harkokin siyasa, ya ce shi bai ga wani abu daban ba kan yadda ita Majalisar Dattawan ke tantance ministocin.
To, zan ce ni ban ga wani abu daban da yanda aka saba ba al'adar yanda ake tantance musamman ministoci a majalisar dattawa. Na farko dai ana bin abin da shi shugaban ƙasa yake so, ya riga ya fito da mutanen da yake so ba tare kuma da ya faɗi irin ma'aikatan da zai kai su ba. Na biyu, ana bi a nemi diddigi a ga cewa wa'annan mutanen da aka kawo wanda suka sa jarinsu a cikin kafa gwamnatin ne, saboda haka yawancinsu da an zo don a yi musu sakamakon ribar da aka samu a gwamnati ne. Na uku kuma, za ka kula cewa alƙiblar gwamnati ba ta iya fitowa a irin wannan tantancewa, sai dai kawai ka ga alƙiblar buƙata ta cewa ana nunawa ta gefen ido cewa an fai maka, kai ma za a zo buƙata a wurinka. To ban ga wani abu da da duk ba a yi ba da yake nan. In rashin samun wato ingantattun mutane su zo ne a cikin wannan ma an samu wanda ba su inganta ba. In wanda suke da watakila kashi a gindi ne dama suna da matsala, a nan ma an fara nuna akwai wanda ko karatun nasu bai kai ba. Ana mamakin ya aka yi ma suka je jami'a saboda ba su ci makarantar sakandare ba, ko kuma tun shekara 3 sun riga sun soma firamare kafin shekara 9 sun shiga sakandare. Duk irin dai abin da aka sauwa samu wanda tana nuna cewa watakila ko siyasa ce take nuna ko kuma masu ɗingishi a rayuwarsu na martaba da a tantance su sun fi yawa a cikin harkar siyasa. Saboda yawanci idan ana ɗaukan 'yan siyasa a tace su, sai ga a yawanci a nan kake ganin mutanen da ba su ba wato rayuwarsu wato martaba da wato tsafta ba.
To, Dakta, wai shin takamaimai ya ya kamata su majalisar dattawa su tantance ministocin?
Ba wani abu. To abin da ya kamata shine kowane minista an turo shi an san ga aikin da zai. Shi shugaban ƙasa ya ce ina son wani a ma'aikata kaza. Wa'annan ma'aikatan suna da kwamiti a cikinsu, wanda wa'anda suke cikin wannan kwamitin wasu sun dama sun zauna a majalisa shekara 8, shekara 16, akwai su za su iya sanin me wa'annan ma'aikatar take ciki. Idan sun zo za su zauna su yi musu tambayoyi akan wa'annan ayyukan da shugaban ƙasa yake sanya musu. Tambayoyin za su iya zamana cewa za su iya kayar da su ko kuma za su iya ma sa su akan hanya. Amma a cikin wannan mu'amalar za a kafa yanda za a yi wa ƙasa aiki. Saboda su wa'anda suke wannan kwamitin 'yan majalisa ya kamata dama kana majalisa ne don kana kishin ƙasa. Shi ma wanda aka ɗauko ake son a ba aiki ya kamata ya zo an ɗauke shi ne don yana da kishin ƙasa. Amma an ka kula a yanda ake a Najeriya, ana ɗaukan mutum ne saboda a biya shi ladan shi na takawa siyasar da ya yi, ko kuma zai yi amfani a tafiya ta gaba a takawa siyasar da ake tunanin za a yi, ko kuma yana da kusanta wacce ana son shi ma a ce masa ya yanke talauci daga yau. Ba maganar ita maganar son ƙasa da ƙaunar ƙasa da tsayawa a yi wa ƙasa hidima shine na ƙarshe a tunanin da ake. Tunanin da cikin majalisa haka yake, tunanin masu zaɓowa haka yake, tunanin cikin siyasa haka yake. Kuma wataƙila ma tunanin har ya zo ƙasa ma wanda ma suke siyasar ake sa suna jefa ƙuri'a, to 'yan barandan da wato dillalan da suke kwaso ƙuri'un suna kawowa su ma duk buƙatun dai a samu wannan mukamin dan a yanke talauci. To abin ya zo ya tun daga sama har ƙasa aka yake.
Dr. Faruk Bibi Faruk, malami a Jami'ar Abuja, a hirar da ne da shi. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban tattaunawar. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Noma Tushen Arziki, wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba, kar mu manta baya shi.
Kamar yadda wataƙila wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makon da ya gabata, mun kawo muku kashi na biyar na tattaunawar da wakilin Madina Dauda ta yi da wasu shugabannin ƙungiyoyin manoma a Najeriya da suka koka kan rashin samun tallafi da tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ba da umarni a ba su, amma tallafin bai kai gare su ba. Sai dai sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ci gaba da samarwa manoma tallafi da dabarun inganta noma domin ƙasar ta yi dogaro da kanta. A cikin shirin na wannan makon za mu ɗora inda muka tsaya.
Ku ya kuke samun taku tallafin? Ku kuke haɗa kuɗinku da kanku ko dai a'a akwai ƙungiyoyi da suke tallafa muku?
For now, duk tallafin da muka samu na kusa-kusa mu ne muke haɗa kanmu, kamar in ka ɗan san wani ɗan kamfani, mu roƙo su, mu nuna musu za mu biya, a taimaka mana da abu kaza. In aka bayar muka ba su suka yi amfani da shi, bai alhamdu, muna samun mata suna mai da shi perfectly.
Me da me kuke nema? Kukan nemi taki ne ko me da me kuke nema wajen sarrafa gonan naku?
Eh, yanzu kin gani kaman za a iya samun, okay, to ke kina aiki, me kike? Ina kaji. Abun da muke encouraging yanzu, organic fertilizer. Ko da na kajin ne, ya zamanto duk feedings din abin nan kajin ya zamanto organic, sabida abin nan ƙarfin illa da chemical fertilizer take da shi da taki na zamani da ake yi, amma ya zamanto organic ne, wanda kuma har a cikin harkan noma ta dabbobi shi din yana amfanawa, kuma ya ma fi ba da amfani fiye da ma yin amfani da wannan chemical fertilizer din, da kuma lafiya a jikin dan adam. Don haka in muka je mukan dan tambaya yanzu, okay, ina da kaji na, amma to magunguna, to sai mu nemi yadda za mu tallafa maka da magani. Gashi keki ku yi mu gani ya kuma, sai ki gani ana samun amfani sosai, mata kuma suna jin daɗin hakan. So yanzu muna wayar musu da kai ma ga baki ɗaya, duk wani harka ta noma a bar wannan harkan fertilizer ta chemical fertilizer ina a gani a koma organic fertilizer, ko don lafiyar mu. Ka ci abinci ka koma asibiti, mai amfanin shi? Kana gani abinci mai kyau ka ci. Shi yasa yanzu in kika kula kwanan nan fa NAFDAC ta faɗi how many tons of abin abinci aka dawo da shi na wanda aka fitar na 'yan Najeriya, ba don koyo duk saboda amfani da organic fertilizer, abin nan chemical fertilizer nan yayi yawa a ciki.
Chemical fertilizer.
Amma muka koma organic ɗin nan, za ki ga ko wurin fitarwar ma, ko su ƙungiyoyin mu na noman dabbobi da sauransu, muna ƙara jaddada musu mai da hankali wurin aikin da organic ɗin nan akan chemical ɗin nan. In aka duba ga yanayi yafi.
To, ku kuna buƙatan irin wannan takin ne, Alhaji Mamman Nur? Don na ga kamar naku noman ai na fatauci ne da sarrafawa da kuma dillancin dabbobin.
Eh,
Me yasa za ku buƙaci irin wannan?
eh, eh, hajiya, kamar mu yanzu kashin ainihin kashin dabbobin da shi ake wannan.
Oh, shi ne ake sarrafawa wajen taki ɗin da yin amfani da shi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Eh, saboda haka mu ya kamata
Ko abin da kuke buƙata abincin dabbobin ko?
abincin dabbobi, ka san wa'ansu suna sayan kowan shanu, kowan wake da kuma kaikayin gero da dawa da sauransu ana haɗawa ko injinan da za su haɗa.
Mm. Mm-hmm. Dawa. Mm.
Idan an haɗa da shi ake yi, wa'ansu kuma ban da shi za a samu me yake da suna dusar na masara, shi ma ana yi. Wa'ansu kuma yanzu akwai ciyawan da ta fito na grass ɗin nan kala-kala, ita ma muka samu. Idan saniya ana samu lita 1 a nono, to idan ta sha wannan zuwa sati ɗaya, kullum sai an samu lita 10.
Mm. To kullum kuke samun wa'annan kayan sarrafa abincin?
Shuka za ka yi idan kiyawa, shuka za ka yi. Kuma ita yanzu ka shuka ta ma saniya, idan ka samu hekta 1 ka yi, da yardan Allah sai ka samu miliyan 2. In kuma saniyan naka ne, kaman kyauta ne ake baka.
Mm. Na'am.
Saboda haka muna maganan akan a taimaka, duk makiyaya suna cikin wahala tsakani da Allah.
To shugaban matasa Abubakar Bamai Musa, wa'anne irin abubuwa kuke nomewa ku a matasan naka yanzu da kake cewa ga yawan ku a wannan ƙasa? Me da me kuke nomewa?
Kamar da na faɗa miki, duba da yawan ba duka muke noma kawai ba.
A ciki akwai masu noma masaran, akwai masu noma shinkafa, akwai masu rufa dawa, akwai masu harkan su kawai harkan cash crop suke, dabino suke yi, wasu masu suna kwakwan manja, wasu suna gum Arabic da yawa, kowa da abin da ke so zai yi. Sai sa ban ba da ƙarfi wajen shi noma ta kawai ba, kamar yadda na faɗi miki. Sai sa akwai makiyaya a ciki, kamar yadda shi shugaban ƙungiyar masu kiwo ke faɗi wajen biogas da yake magana da su amfani da ita ma harkan organic da ke magana da harkan napier grass da yake. Duk muna matasan da muke koyar da su akan abin da ya shafi haka. Sai sa ba ma kawai noman ba, har ita financing din, yanayin da za a samu kuɗin Tallafi.
Samu tallafin.
Ai ba yanzu sai mu ce gwamnati ta ce yau ba za ta tallafa wa manoma ba, shikenan mun daina harkar noma Najeriya kenan. Ai ba zai ba, dole mu yi tunani wani hanya daban da za a iya samun kuɗi, ba dole sai an dawoma kan gwamnati.
Ta wani hanya za ku samu kuɗin ku matasan?
Akwai hanyoyi da yawa.
Tunda ba aiki kuke yi ba balle ku ce za ku haɗa kan kuɗi.
Yanzu akwai wanda ke buƙata, matsalar da muka samu, akwai wanda ke bukatan kawai ka kawo mishi asalin manoman gaskiya, ba manoman ƙarya, manoman siyasa ba.
Sai ba ku kuɗi.
Zai ba ku shi kuɗin. Idan ya ba ku kuɗin kuka noma, shi kuma yana bukatan abin da kuka noma ya sarrafa ya fitar. External investors ya soma.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda kuka ji muryoyinsu da kuma wakiliyar ma Abuja Madina Dauda, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Manta baya shi ne fi da mu, sannadin arzikin mu shi ne.
To madalla, masu sauraro, sai ya mana afuwa, ba za mu iya kawo muku ra'ayoyinku ba, yanzu kuma ga labarai a taƙaice.